أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع الإبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin daidai da 25 ga watan 6 shekara 2016. Allah ya dawo da mu wannan masallaci, Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba. Daga wannan layi na Hausa Road a cikin wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, daga cikin wannan gari namu na Kaduna, a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i. Jiya mun tsaya a aya ta 21, za mu tashi a aya ta 22. Watakila wani zai mamaki ya ce na ci ko mutum ɗaya ne ya zo sai mun yi karatu. An fahimta yi? To kar ka ɗauka cewa ko muna karatu ne. Mutanen da saƙon yake zuwa musu daga baya sun fi ninkin miliyan ɗin wanda suke zauna su saurari karatu. An fahimta yi? Da haka yanzu in na tashi ma da daddaren nan, ina da program da zan yi daga gidan rediyon Wal Jama'a da ke Amerika ƙarfe 10 na can, su kuma ni kuma zan tashi ƙarfe 3 na dare na nan. Da haka za mu yi program da su zuwa ƙarfe wato 4:30 na asuba na nan, su kuma can zuwa 11:30. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka da an gama karatun nan karaɗe duniya yake. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Cikin nau'in matan da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ba za a aura ba bayan matar da baban mutum ya aura ya sake ta ko suka rabu. Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku wanda suka haife ku.
Can matar da babanka ya aura, sawa'un ko shi ita ta haife ka ko ba ita ta haife ka ba, ya shiga ciki. Amma nan da Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku wanda suka haife ka. Babar mutum da ta haife shi, ko daga shi sai ita a duniya, babu yadda za a yi aure ya haɗa su. Amma yanzu abin da zai baka mamaki, a cikin wannan al'umma ne za ka tarar da rikicin ɗaya ya uwarsa ciki. Ni na je Kano ofishin Hizba na tarar da wannan rigima. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Dabbancin da ake ya wuce yadda kake tunani. Sannan wa banatukum, da 'ya'yan da kuka haifa, da haka nan uwa da aka faɗa da uwar wato sama da kuma ainihin wato ƙasa, da uwarta, an fahimta ai, da uwar uwarta da kuma ainihin wato abin da ya ƙasa. Wa banatukum, da 'ya'yan da kuka haifa, yadda ka haifa babu yadda za a yi aure ya shiga tsakanin kai da ita, ko da ko daga kai sai ita a duniya. Wa akhwatukum, da ƴan uwanku wanda kuka ainihin wato fito uwa ɗaya uba ɗaya da shi ko da ita, wato yakka kenan ko kanwarka, ba zai yi ka aure ta ba. Shine wa akhwatukum. Wa ammatukum, da amma ita ce ainihin wato yar mahaifi ko kanwar mahaifi ta ɓangaren kenan namiji, tunda ammi ba shi ba ne dan uwan mahaifi. To wa ammatukum, da iyayenku mata ta ɓangaren iyaye maza kenan, yan mahaifinka da kanwa mahaifinka, abin da ya sama da abin da ya ƙasa ba zai yi ka auri wata daga ciki ba. Wa khalatukum, da khala. Wace ce khala? Ita ce ‘yar uwar ainihin wato mahaifiya kenan, wacce suka fito da babarka da ita uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kenan, da yar wato mahaifiyarka da ƙanwan mahaifiyarka su ne khala. Ba zai yiwu ba alaƙa ta aure ya haɗa ka, domin su ma iyaye ne. Sannan wa banatul akhi, da ‘ya'yan ‘yan uwa maza kenan, wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da shi namiji, da wanka da ƙaninka haramun ne ka auri ‘ya'yansu, su ne wa banatul akhi. Sannan wa banatul ukhti, da ainihin wato ‘ya'yan ‘yan uwa ta mace kenan, wacce kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita kenan, da yakka, ina fata an fahimta, ‘ya'yanta da kuma ƙanwarka ‘ya'yanta, shine wa banatul ukhti, da ‘ya'yan ‘yan uwa mata, ba zai yi ba inda ga kai sai su a duniya alaƙa ta aure ta haɗa ku. Sannan Allah ya ce wa ummahatu nisa'ikum, da kuma iyayen matanku, allati arda'anakum, wanda suka shayar da ku. Da haka wacce duk ta riga ta shayar da mutum, to tana matsayin uwa ne a gurin shi. Kamar yadda bayani zai zo, ita shayarwa tana hana abin da wato a yake abin da ainihin wato nasaba take hanawa. Da zaran an shayar da kai, to shikenan. Kamar yadda bayani zai zo, akwai hadisi wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Ilm, babin da ke magana mutum ya tashi ya doguwar tafiya dan neman ilimi akan wata matsala. Wani sahabi yana zaune da matar shi, yayi sabon aure, kawai sai ga wata tsohuwa ta shigo gida. An ce mata a nan gidan akwai wani ango da amarya. Ta shigo ta duduba, ta ce wane ne? Aka ce wance ce. Ta ce ai na shayar da ku ai. Ya ce billahi lazi ban yadda ba, kaga tsohuwa kawai ana zaune za ta ja min bala'i. Ya ce to bari zai je sai ya tambayo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya samu annabi ya masa bayani. Annabi ya ce kai fa qad qila, ya za a yi tunda ta riga ta faɗa, ai aure ya riga ya mutu automatic. To nan ƙasar ko dan saboda ba a cika shayarwa ba ne, amma su ƙasashen Laraba da yake ana yi, to gaskiya ana bincike akan wannan. To wannan shine wato ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku mata wanda suka shayar da ku. Daka dan matar da ta shayar da kai, to wannan matar ta riga ta zama uwa gare ka. Sannan wa akhwatukum min ar-rada'a, da ƴan uwanku na shayarwa. Kenan duk matar da aka kawo ku mace ɗaya ta shayar da ku, to wannan matar haramun ne ka aure ta. Sannan wa ummahatu nisa'ikum, da kuma iyayen matanku. Idan ka je ka auro mace, yayin da ka auro ta, to ita matar da ka auro mahaifiyarta, to yanzu shikenan daga mujarradin wato wa ummahatu nisa'ikum, da iyayenku mata, Wato matan iyayenku, wato me zan faɗa ne? Iyayen mata ko? Eh, iyayen, in kana da mace ka auro ta, to mahaifiyarta haramun ne a gare ka, ba zai yi ka aure ta ba, sarika kenan ko? Shine wa ummahatu nisaikum, da ainihin wato iyayen matanku. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololi wanda suke cikin ɗakunanku. Ka auro mace da ta tashi zuwa sai ta zo da yarinya, to yarinyar da ta tashi zuwa da ita, wannan yarinyar haramun ne yatta ita ma ka aura, duk da wannan yarinyar wato ba kai ba ne ainihin wato ubanta. Amma Allah ta'ala sai ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, matan da kun aure iyayen amma an riga an yi dukuli da su. Mai dukuli shine an sadu da mace bayan an auro ta. Idan ka auro uwa bayan an daura aure aka tare ka sadu da ita, to yanzu yar ta haramta, haramun ne sai idan an yi dukuli. Amma idan mutum ya auro uwar, bayan an auro uwar ana kicikishin tarewa, ana zuwa gidan sai ga ta zo da wata yarinya, sai ce to gaskiyar magana akwai saki. Aka ce kaman ya ce wallahi ya fasa auren da maman, sai dai a juya yanzu yake so zai aura. To yanzu tun da ba a yi dukuli ba, shi yasa Allah yake cewa fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan mamar ta tare ba a riga an sadu da ita ba, to fala junaha alaikum, ba laifi yanzu ka fasa auren da uwar ka zo ka auruwa, ka aure ainihin wato yar. Ina fata an fahimta. To amma sai dai zaka sha zagi yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, zaka sha tsinuwa wallahi. Wannan rashin mutunci har ina. Ina fata an fahimta. Amma idan ita yar ce mujarradin kulla aure da ita, to ya haramta uwar ko da saduwa ko babu. Amma ita yar tana haramta ne ga shi mijin in ya auri uwar idan ya sadu da wa, in ya sadu da uwar sai yar ta haramta. Wannan shine shi yasa a nan gurin Allah ya kawo fala junaha alaikum, aka kawo lan nafiya lil jinsi, aka kawo junaha ismu lan nafiya lil jinsi. Dan haka alaikum aljar wal majrur shibhu jumla zai zamanto shine fi mahalli nasb, fi mahalli raf'in khabar lan nafiya lil jinsi. Duk kusan da aka kawo lan nafiya lil jinsi ta kora kowane irin jinsi na laifi. Shi yasa Allah ya ce fala junaha alaikum, ba wani laifi akan ku kace an fasa. Shi yasa addinin musulunci da kake ganin sa sauƙi ne da shi. In kaga mutum ya sha wuya, to ko dai dama ɗabi'arsa ce yana son ya sha wuyan. Kun san akwai wannan ɗabi'arsa, a ɗabi'arsa ne bai san sauƙi. To kuma in ya shigo addini sai ya lizamta wa mutane addini da ɗabi'arsa. Amma in dai addini ne, to addinin nan yana da sauƙi. Sannan Allah ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, sannan da ƴaƴan wato wa halailu abna'ikum, da matan ƴaƴanku alladhina min aslabikum, wanda suke na tsatsanku. Da ka auro mace, wato ɗanka in ya auro mata, to matar ɗanka haramun ne, shine hala'il mata. Kamar yadda ɗan Nasiru yake faɗa a cikin daliya da yake maganan mutuwa, ya ce man ta'atalaku shibatuhu la yazdihi qilul hala'il ba'dahu la tab'udi. Dan haka al hala'il su ne iyalai, wato mata kenan. Dan haka wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da matan ƴaƴanku wanda suke tsatsanku. Haramun ne idan ɗanka ya auro mata, in suka rabu ko daga kai sai ita a duniya ba zai yi ba ka aure ta. Sannan wa an tajma'u, sannan ku haɗa bainal ukhtaini, tsakanin ƴan uwa guda biyu lokaci ɗaya. Kana auren ya, kana auren ƙanya, ƙanwa Allah madaukakin sarki ya hana, ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai idan in ka rabu da yar sai ka auri ƙanwa, ko in ka auri ƙanwa ka rabu da ƙanwa sai ka rabu da wa, sai ka aure. Wannan kuma yana faruwa. Wani lokaci kaga mutum yana aure da ƙanwa ko yayar ta ƙi zama, idan aka rabu, idan iyayen sun ga mutumin kirki ne don su saka masa sai su ɗauki yaye sai su bashi, ko kuma su ɗauki idan ya ce sai a ɗauki ƙanwa sai a yi mai sai a bashi, ana yin haka. Amma a tara su lokaci ɗaya ne, to wannan ba zai yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya hana, haramun ne. Shi yasa ya ce illa ma qad salafa, sai abin da ya riga ya gabata na jahiliya da kuke yi. A jahiliya ba ruwansu, mutum zai iya haɗa ya da ƙanwa, sai ta ce to ai tun da ya zama dole sai ya yi auren nan, da ya je waje ya auri wacce bata sani ba, ai kawai ga ƙanwata a haɗa kawai su kashe su rufe.
A ci gaba da rufa ma juna asiri. Allah madaukakin sarki ya zo ya hana, ya ce ba zai yi ba, a daina daga yau. Inna Allah, lalle shi Allah, kana, ya kasance, gafuran, mai yawan jin kai, rahiman, sannan kuma ainihin wato mai yawan gafara ne, sannan Allah madaukakin sarki rahiman, mai jin kai ne. Wannan shine tarjaman ayan nan. Amma za mu zo mai bayani wanda suka haramta a aure su mata ne guda 14. Sannan akwai haramcin da yake na har abada, akwai kuma haramcin da yake na lokaci, akwai haramci na nasaba, akwai haramci na musahara. Duka wannan za mu bayani a cikin wannan aya. Na farko, Allah madaukakin sarki da ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren ƴaƴanku, wato iyayenku. Da haka hurrima fi'ilun madin ne mabni lil majhul, wato at-ta'u ta'u ta'lil, alaikum aljaru ne wal majrur muta'alliqun bi hurrima. Da haka ummahatu shine na'ibul fa'il na ainihin wato hurrima. Da haka yayin da Allah ya ce hurrimat alaikum, daga cikin dalilan da ke sa a gina fi'ili wani lokaci lil majhul dan a girmama wanda yake magana. Ai mun san wanda ya haramta, amma dan girmama shi sai ba a ce ya haramta ba, sai aka ce hurrima, an haramta. Waye yake da ikon tahalili da taharimi? Allah subhanahu wata'ala. At-tahlilu wat-tahrimu bi yadillahi wahdahu la sharika lahu, yana hannun Allah shi kadai. Amma dan girmama wanda ya haramta din sai ba a faɗe shi ba, aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren ainihin wato iyayenku. Malamai suka ce kalman al'ummu idan ta zo a ƙur'ani tana komawa zuwa ga ma'ana guda biyar. Akan ci al'ummu ana nufin al'aslu. Daga nan ne za ka fahimci kuskuren da wasu ke yi da yawa idan sun zo fassara huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi, sai su ce wa'annan muhkamatun su ne uwan littafin. To al'ummu a ayar ba uwa ba ne. Da haka akan ci al'ummu da ma'anan al'aslu, asalin abu, kamar yadda Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriyya wama kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idnillah. Sai ya ce li kulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Allah yana goge abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama, saboda wa indahu, a gurin Allah ne ake da Ummul kitab, shine asalul kitab, asalin littafin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Sai ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. Dan haka fi ummil kitabi shine fi asalul kitabi. Sannan akan ce Allah ya ce wa kadhalika anzalna ko wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, haka yi maka wahayin qur'ani da harshen larabci litundira ummal qura wa man haula, dan kai gargaɗi ga asalin gari na duniya da kuma garin da ke gefanta. Dan Makka shine ainihin wato Ummul qura. To wannan shine kalman ummu da take zuwa da shi a yare na larabci da ma'anan al-aslu, asali. Alfazazi da ya zo yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala Ahmadu min rabbihi salawatu, akan annabin zabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yace laqad azumat fi khalqihi barakatuhu, ya ce tabbas haƙiƙa ya girmama albarkatun Allah a cikin halittunsa. Sai ya ce laqad bahara shamsa duha mu'jizatuhu barahinuhu la tanqadi wahibatuhu fa ayatuhu shuhubun wa anmuluhu wato suhubu. Yake cewa laqad baharat, haƙiƙa tarin jaya, mecece tarin jaya? Mu'jizatuhu, mu'jizojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su daga gurin Allah, to sun rinjayi shamsad duha, rana ta hantsi. Domin rana in ta fito akwai lokacin da ba a ganinta. Ita kuma mu'ujizar da annabi ya zo da ita daga gurin Allah ba wani dare da za a ce ba a ganinta. Yanzu ɗaya daga ciki ba akwai Ƙur'ani a gabanmu ba? Zuwan dare da rana na sa a ce ba a ganin Ƙur'ani? Shi yasa ya ce laqad baharat shamsad duha mu'jizatuhu, mu'jizojin da annabi ya zo da su daga gurin Allah sirrin jaye ranar ainihin wato hantsi. Sai ya ce barahinuhu, Hujjojin da annabi ya zo da su daga gurin Allah la tanqadi, ba za ta yanke ba har kiyama ta ɗaya. Sannan wahibatuhu, wato haka kyautar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa ayatuhu shuhubun, ayoyin da annabi ya zo da su daga gurin Allah kaman yula ne, kaman tauraro ne da yake kakkabo shedanin da suke hawa sama dan sato maganan Allah madaukakin sarki. Sannan ya ce wa anmuluhu, yan yatsun annaba kuma suhbu, yadda ka san wato girgije ne kuma gurin kyauta, sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa walamma tabahu rabbuhu lil makarim, yayin da Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabin shi saboda kyawawan ɗabi'un shi, fahanat ladaihi ummahatul azaim. Dan haka sai yake fahanat, sai ce sauƙi ladaihi a gurin annabi ummahatul azaim. Mai alfadadi yake nufi da ummahatul azaim? Shine aslul azaim, duk wani abu wanda yake wato asalinsa babba ne, mai girma, mai daraja, mai kima a gurin Allah, to asalin wannan abun sai ya sauƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wannan ne yasa yake wa ma akhadatu fihi lawmatu la'im, daga lokacin zargin mai zargi bai kama annabi akan kira zuwa ga Allah. Dan haka bana qubbatal Islami fawqa da'aimin, sai ya ce min al-khams fi afyafiha al-ajm, min al-khams fi afyafiha al-ujm wal arbu wal urbu. Sai ga annabi ya gina tanti na musulunci wanda a farfajiyarta sai ga larabawan duniya da kuma wato wanda ba balarabe ba a duniya. Dan haka akan ce al'ummu a yare na larabci da ma'anan al'aslu, shine al'aslu. Sannan akan ce al'ummu da ma'anan alwalida, wacce ta haifi mutum. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ya ce a kissan na Maryam, ya ukhta Haruna ma kana abuki mir'asan wa ma kanat ummuki bagiya. Kamar yadda Annabi Musa ya daga hannu yayi addu'a, yayi addu'a, Allah ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan idh awhayna ila ummika ma yuha. Kun ga ila ummika ita ce wacce ta haifi Annabi Musa din. An iqdi fihi fit tabuti faqad fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litasna ala an istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakulu faraja'anaka ila ummika, sai maka dawo da kai zuwa wajen ainihin wato mahaifiyarka. Sannan akan ci al'umma da ma'anan al-murdi'a, wacce ta shayar da kai, wanda aya ta faɗi ɗaya daga ciki ko wa ummahatukum allati arda'anakum, wacce ta shayar da kai ita ma uwa ce, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Sannan na huɗu akan ci ainihin wato al'ummu shine mushabahatul ummi fil hurmati wat ta'zim. Akwai wacce ta yi kama da mahaifiyarka wajen alfarma da girma da mutuntawa. Suka aka ba su hukuncin iyaye. Su waye wa'annan? Su ne matan manzon Allah. Dan Allah ne ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga ba iyaye ba ne na haihuwa, iyaye ne na alfarma da girma da mutuntawa a gurin Allah madaukakin sarki. Sannan akan ci al'ummu da ma'anan almarji wal masir, wato makoman mutum. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu min, duk wanda aka je lahira mizanin aikin sa yayi sako sako yayi ƙasa ba nauyi, Allah ya ce fa ummuhu hawiya, to uwarsa ita ce hawiya. Kaga ba haihuwarsa ta ba. Wa ma adraka ma hiya, Allah ya ce narun hamiya. Shi yasa al-Imam Ibn Qutayba yake cewa wato abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa ummuhu hawiya, yanzu idan yaro yana kuka aka kasa gane kanshi, wajen wa ake cewa a mayar da shi? Wajen uwar shi ko? To dan wuta Allah ya kiyaye, in ya shiga wuta yana kuka a ciki, to ita wutar ƙara cininiyo shi take ɗauka take azabar bata ishe shi ba ne. Ba in yaro yana kuka ba haka zaka ga mamashi na ƙara rungume shi tana lallashin shi ko kuwa? To shi ma dan wuta haka wuta za ta ƙara rungumo shi, tana ƙara tareriyo shi, tana ƙara dura mai bala'i, tana ɗauka ko azaba bata ishe shi ba ne. Shi yasa Allah ya ce fa ummuhu hawiya. Allah ka raba mu da wannan uwar kuwa. Eh, wannan ba uwar arziki bace wallahi. Allah ya raba mu da ita. Ina fata an fahimta. To wannan yana daga cikin abin da ake ce masa ummu uwa ainihin wato a Qur'ani. Sannan wannan maganar da Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku. Shi kanshi malamai suka ce lafazin at-tahrimu ko al-haramu a Qur'ani, idan ka zo kana kallon inda Allah ya ambaci haram haram a Qur'ani, To ka lura da kyau, idan ka ce za ka ba su ma'ana guda ɗaya, wata rana za ka zo za ka yi fassara kuma fassaran ba zai zama daidai ba. Akan ce abu na farko alharamu a ƙur'ani da ma'anan wato haramul munakahati, haramci na aure, kamar yadda ƙur'ani ya magana ana. Kaga nan ai haramci ne nawa? Haramci ne na aure, shi yasa ya ce hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa ƙarshen abin da aya ta faɗa. Sannan akwai haramul fisq wal ma'asiya, haramci na fasikanci da saban Allah, kamar yadda Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Shine abin da Allah ya faɗa a suratul a'raf, ya ce qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha, kace Ubangiji na ya haramta ainihin wato alfasha. Sannan akwai haramul ajaibi wato wal mu'jizati, haramci na ban mamaki da kuma mu'jiza, ba haramci na an hana bakar ai. Allah da ya zo kissar Annabi Musa ai cewa haramna alaihi almaradi'a min qablu, mun haramta haramci irin na kar ai. A'a, wannan haramul mu'jizati ne wal ajaibi, haramci ne na ban mamaki. Wa haramna alaihi almaradi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasiyun. Sannan akwai na huɗu kashi na haramun a Qur'ani shine akwai haramul azabi wal uquba, haramci na azaba da kuma mutum uquba. Allah ya ce wa nada ashabun nari ashabal janna, yan aljanna wato yan wuta, wa nada ashabun nari, yan wuta za su kira ashabal jannati, yan aljanna za su ce musu an afidu alaina min alma'i, lala ku dan san mana wani abu na ruwa, aw min ma razaqahumullah. Qalu, sai yan aljanna su ce inna Allaha harramahuma, wannan haramun ne na azaba da kuma yi mutum hukuma, ba haramun ba ne yanzu ana nufin a'a kar ka yi, kada Allah ya saka yi, ba an riga an shiga wuta ba, yan aljanna sun riga sun tafi, Allah ya da muna ciki. Eh, inna Allaha harramahuma alal kafirina. Wannan haramcin shine Allah ta'ala ya ce cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam wa qala al masih ya bani isra'ila ibudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi. Duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani sai yake faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa aljanna. Shine haramci ne wa mutum uquba da azaba. Allah ka raba mu da wannan haramcin. Sannan akwai wato haramul fiski, haramu fiski shari'a, kamar yadda Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla lighayri Allahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan naqihatu wa ma akala as-subu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam, sai ce zalikum fisku. Sana akwai haramul hirmani wal halaka, haramci na a haramta maka alheri da kuma halakawa. Akwai mutanen da Allah ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Sana akwai haramul shahawati wal hawa, haramci na san zuciya da kuma sha'awa, kamar yadda Allah ya ce wa qalu hadhihi an'amun wa harsun hijrun la yat'amuha illa man yasha'u illa man yasha'u bi za'amihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi 'alayha iftira'an alayhi. Sannan akwai haramun nazir wal maslaha, haramci na alwashi da kuma maslaha. Allah ta'ala ya ce kullu ta'amin kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taura. Wannan haramun ne na an-nazr wal maslaha. Irin wannan haramcin ne Allah ya ce wa annabi ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Sannan akwai haramul hadri wal ibaha, haramci na ainihin wato taka tsantsan da kuma halacci, kamar yadda Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walis sayyara wa hurrima alaykum saydul bahri saydul barri ma dumtum hurma wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. Sannan akwai haramut tawqir wal hurma, haramci na mutuntawa da kuma alfarma. Wannan yana zuwa a Qur'ani, wanda wannan haramcin na mutuntawa da alfarma shine duk inda Allah madaukakin sarki yayi maganan wasu watanni.
Ko ɗakin Allah sai ka ji yana maganan cewa haram, ba haramun da ka sani ba. Allah ya ce ja'alallahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas. Allah ya sanya ɗakin Ka'aba guri ne wanda yake da alfarma da mutunci. Sannan wash-shahral harama wal qala'ida, sannan da kuma watanni masu alfarma. Ai muna da ɗakin Allah mai alfarma, muna da watanni masu alfarma. Wannan gurin ne Allah ya ce maimaita a Qur'ani, ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladhina utul kitaba. Dan aka ce wanda ya fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kun ga masjid al-haram ba masallaci na haram ba, masallaci wa mai alfarma. Dan haka haramun ne a nan da ma'anan at-tawqir wa at-ta'zim wal hurmatu, haramci ne na mutuntawa da girmamawa da ainihin wato kare mutuncinsa. Kamar yadda Allah ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai ya ce wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sannan ya kuma faɗa ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wannan haramcin shine Allah ta'ala yake cewa qutuluhum haythu taqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajuhum wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la tuqatiluhum 'inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi. Kada ku kuskura ku yaƙe su a masallaci mai alfarma, ba masallaci na haram ba, har sai idan sun yaƙe ku. Sannan Allah ya ce ash-shahrul harami bish-shahril harami wa bish-shahril haram wal hurumatu qisas. Dan haka ash-shahrul haram bish-shahril haram, ina fata an fahimta. Dan haka ba za ka ce watan haram ba da watan haram, wal hurumatu qisas. Ko zalika da ya gama maganan wa atimmul Hajj wal umrata lillahi, sai ce zalika liman lam yakun ahluhu hadirin masjidil haram. Wannan wanda iyalansa ba su halarci masallaci mai alfarma ba. Shine laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha indal mash'aril haram. Akwai mash'aril haram, shine yayin da aka baro wato a Arafa ranan 9 ga wata, za a zo Mina a kwana. Daga Mina idan an kwana washe gari ranar 10 ga wata, sannan za a gangaro, za a tuwo a yi jifan jamara babba wanda ba wuce ke cewa jifan shedan. Allah ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalun fihi, suna tambayar ka dangane da wato wata mai alfarma, hukuncin yin yaki a ciki. Wanda wannan ayat ta sauka ne lokacin da wasu sahabbai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya tura su ya ce su je ga wani ayari can na Qurayshawa, su je su tare su, su bige na bigewa, su kwato mai duke su dawo da ita. To tunda zamani ne na tafiyar ƙasa, sun yi tafiya ta kwanaki, sanda aka aike su watanni mai alfarma bai shiga ba. Mutanen sun riga sun cin musu lokacin da wata mai alfarma ya shiga. To yanzu su aiwatar da saƙon annabi ne ko a'a su dawo, ya za su? Gashi dai ba a yaƙi a wata mai alfarma, gashi kuma annabi ya tura su kuma bai ce masu idan wata mai alfarma ya shiga ba su dawo. Kawai sai suka yi ishtihadi, sai suka kai farmaki, suka kashe na kashewa, masu guduwa suka gudu, sai suka dawo wa da annabi dukiyar. To wannan sai ya zama shubaha, sai aka dinga yawo da matsala cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce yana girmama addinin Annabi Ibrahim, kuma addinin Annabi Ibrahim addini ne da ake kiyaye watanni masu alfarma, ba an yaƙi a ciki. Suka ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, da gaske yana bin addinin Annabi Ibrahim ne, da babu yadda za a iya zo yaƙi a cikin wata mai alfarma. Wannan matsalan ta zama shubha da an zo karatu kowa tambayar sa yake, me hukuncin yin yaƙi a cikin wata mai alfarma? Da aka matsa tambaya, Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil shahril harami qitalun fihi, suna tambayar ka dangane da wata mai alfarma, me hukuncin yin yaƙi a ciki? Allah ya ce kulka ce musu qitalun fihi Kabiru, lalle yaƙin da wayannan mutanen suke al'amari ne babba mai girma, ba su kyauta ba. To amma bari a yi lissafo a ga waye ci ko zai bi gette. Qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi. Allah ta'ala ya ce kange mutane ku kuma da kuka yi daga tafarkin Allah.
Wa kufurin bihi, da kuma kafirce ma Allah da kuka yi. Sannan wal masjidil haram, da kuma qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram, da masallaci ainihin wato mai alfarma, wato bayan kafirce ma Allah, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi, kage mutane daga tafarkin Allah, kafirce ma Allah din. Sannan bayan kafirce ma Allah din, wal masjidil haram, da kuma ainihin wato kafirce wa masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da kuma fitar da yan cikin garin su garin. Sai Allah ya ce a zo a hada a gani. Minhu akbaru inda Allah, wannan yafi girma a gurin Allah. Da wannan ne na ce wanda suka ce fata wadda na yi ta yi zafi kuma na yi kuskure, na ce aje na yi kuskure, na yadda ba daidai ba ne, amma ni gara in je gaban Allah, Allah ya tsayar da ni ana tuhumata a gaban Allah da an taɓa mutuncin annabin shi gurin ba shi kariya ne kuskure. Kuma akan wannan ƙadiyar kowa sai ya je gaban Allah ɗayan biyu, ko dai wanda aka taɓa mutuncin annabi ya kuskure gurin ya yi shiru bai ɗauki mataki ba, bai ba annabin kariya ba, ko wanda aka taɓa mutuncin annabin ya kuskure gurin ba annabin kariya, ko kuma wanda shi yana tsakiya bai tare da wa'ancin bai tare da wa'annan. Wallahi dole sai mutum ya tsaya guri ɗaya. Ni kuma da a taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi gara in yi kuskure gurin kare mutuncin annabi in naje gaban Allah ni yafi sauƙi a gurina da in yi kuskure an taɓa mutuncin annabi in je gaban Allah ban ɗauki matakin komai ba. Ni wannan yafi sauƙi, naka kowa sai ya zaɓa abin da yafi mai sauƙi sai ya ɗauka. Wannan shine kullun ya amalu ala shakilati. Haka Allah ya kuma cewa laisa alaikum junahun, wato ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahral harama wala al-hadi wala al-qala'id wala amin al-bayt al-harama yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa idha halaltum fasdadu wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum 'anil masjidil haram. Haka Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Haka Allah madaukakin sarki ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al masjidil haram. Shi yasa Allah ya ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muttaqin. Aj'altum siqayatal Hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد آمهم هذا ناك مسجد الحرام شيني مسلاتي من الفرما. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام daga masallaci mai alfarma. Innal ladhina kafaru wa saddun an sabilillahi ko yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'a lil akifu fihi wal ba'd hum alladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillaha. Allah yake cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya la tadkhulanna al-masjidal harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Da haka dukkan wannan yana nufin haramci na alfarma da girma da matsayi, ba haramun na an hana ba. Ina fata an fahimta. To akwai wanda suka ainihin wato haramta, akwai haramci na har abada, akwai haramci na lokaci, akwai haramcin da kuma bujuruwa yake. Idan ya bujuro to sai a hara auren mace. Malamai sun faɗi cewa wanda aka haramta a cikin wannan ayar idan ka buɗe su sun kai guda 14. Na farko akwai waɗanda suka haramta ta ɓangaren nasaba wanda guda bakwai ne. Wannan su ne aya ta fara faɗa ta ce hurrimat alaikum ummahatukum, ko an haramta muku auren iyayenku, wa banatukum da ƴaƴanku, wa akhwatukum da ƴan uwanku, wa ammatukum da yar mahaifi ko ƙanwarsa, wa khalatukum da ƙanwar mahaifiya ko yar mai mahaifiya, wa banatul akhi wa banatul ukti. Wa'annan su ne zai baka guda bakwai wa'anda aka haramta a aure su ta ɓangaren nasaba. Idan an ce nasaba shine wanda suke da alaƙa ta jini da kai. Sannan akwai muharramatun birrada'a wa'anda aka hana a aure su ta ɓangaren shayarwa, su kuma su ne wa ummahatukum allati Arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. To haka waɗanda suka haramta ta ɓangaren shayarwa su ma guda bakwai ne. Na farko akwai al'ummu bin rada'a, ita uwar da ta shayar ko, wa hiya al-mar'atu allati arda'atka, ita ce wacce ta shayar da mutum. Dan ita Qur'ani kadai ya faɗa a nan gurin, sai ƴan uwan shayarwa. Wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a. To matar da ta shayar da kai ɗaya kenan. Daga nan ne malamai suka ce aka riskar wa yulhaqu biha ummuha, kenan mahaifiyarta ta haramta ko? Sannan wa ummu ummiha wa ummu abiha, da uwar uwarta da uwar babanta duk sun haramta ga mutum. Sannan akwai al'uktu bir rada'a, wacce aka shayar da kai yar uwa, wa hiya allati rada'at min ummika, wacce ta sha mama daga gurin wacce ta haife ka. Ina ba ta fahimta. Wanda aya ta faɗa a nan gurin ta ce ummahatukum allati arda'anakum, ta ewa wacce an kai ta ta shayar da kai ne, amma ba ita ta haife ka ba. A nan gurin kaso na biyu shine al-ukhtu bir rada'a, yar uwa wacce aka shayar da kai, wa hiya allati rada'at min ummika aw rada'at min ummiha, wacce ka sha nono a gurin mahaifiyarta. Idan aka ɗauki mutum aka kai shi gurin wata mata, matar ta shayar da shi, to yanzu wannan matar, ‘yar matan, ‘ya'yan matan haramun ne a gurin shi ya aure ta. Haka kuma idan shi ne aka ɗauko ita yarinyar aka kawo gidansu, mamar shi mahaifiya ta shayar da wa, ta shayar da ita wannan yarinyar, to yanzu wannan yarinyar ta haramta gurin shi ya aure ta. Shine ainihin wato al'uktu bin rada'a. Sannan au rada'at anta wa hiya min mar'atin wahid, ko da kai da ita kuka sha daga nono guda ɗaya, aw rada'at min zawjati abiha, aw rada'at hiya min zawjati abika, ko kuka ainihin ko ka sha nono daga ainihin wato matar mahaifinta, ko kuma ainihin wato ita ta sha nono daga matar mahaifinka, duk wannan ya haramta. Sannan waɗanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta haramta akwai bintul akhi min ar-rada, yar uwar shayar, uwar yar dan uwa ta ɓangaren shayarwa, ko dan uwanku da dan uwanka da aka shayar da shi, to yar shi haramun ne ka aure ta. Sannan akwai bintul uktu min ar-rada'a, wacce aka shayar da kai da ita, to yatta haramun ne ka aure ta. Tan bintul akh min ar-rada'a, idan aka shayar da kai da wani mama ɗaya, to haramun ne yar shi ka aure ta. Haka nan idan aka shayar da kai da wata mama, to yatta haramun ne ka auruwa, ka auri yar. Sannan akwai wato al'amatu min ar-rada'a, yar uwa ta shayarwa, da mahaifiyarka da wata mata an shayar da su, ko kuwa? To yanzu wannan matar da aka shayar tare da mahaifiyarka, ita ma haramun ne a aure ta. Wannan matar, wahiyar lati rada'at ma abika, ita ce wacce ta sha nono tare da mahaifinka, da mahaifiyarka ko da mahaifinka da wata mata, wata mata ta shayar da su, ko mahaifiyarsa ta shayar da su, to yanzu wannan matan haramun ne ka aure ta. Sannan akwai alkhala min ar-rada'a, yar uwar uwa ta ɓangaren shayarwa, wahiyar lati rada'at ma ummika, ita ce ita kuma tare da mahaifiyarka suka sha mama, ita ma wannan haramun ne a aure ta. Sannan akwai albintu min ar-rada'a, ya ta shayarwa, wahiyar lati rada'at min zawjika, min zawjatika. Idan aka kawo mace matarka ta shayar da ita, to yanzu wannan yarinyar haramun ne kuma ka aure ta. Ina fata an fahimta. Da haka suka ce fa yakunu ar-rajulu aban laha min ar-rada'a, yanzu sai shi mijin ya zama uba ne na shayarwa, kamar yadda uwar ta zama wa uwar shayarwa a gurin yarinya. Da haka idan wata mata ta kawo wata yarinya, mahaifiyarka ta sha, matarka ta shayar da ita, to kar ka yi kuskuren ganganci nan gaba ka ce ka tafi neman aurenta, ka ce to ai ba ke kika haife ta ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da wallahi ya kamata a ce ana bincike kafin a aure, saboda da zaran daga baya aka gano cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin, ko da daga baya an tara zuri'a, aure automatic ya lalace, ba yadda za a yi. Yara kuma sun zama 'ya'yan shubha, Allah ya kiyaye. Dan haka annabi haka ya faɗa, ya ce ar-rada'atu tuharrimu, ko ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wulada. Ita shayarwa duk abin da haihuwa ke hanawa, shayarwa na hanawa. In dai aka shayar da mutum Da kai da shi ko da kai da wata mata ko wani wanda yake da alaka da kai da wancan, kamar yadda muka yi ta faɗa, to da an samu mujarradin shayarwan, to shikenan shayarwan ya lalata komai. Wannan shine wanda mun kawo hadisi ɗazu wanda yana cikin Bukhari, wanda ya kawo shi babur rihilati fil mas'alatin nazila wa ta'alimi ahli, babin da ke magana mutum ya tashi ya yi doguwar tafiya dan neman ilimi akan wata matsala da ta faru wacce babu ita a baya, da kuma idan ka je ka nemo matsalar, idan da kai da iyalanka ba su san hukuncin abin ba, ka dawo kai musu bayani, ka ce ya ake ciki. Uqbatu bin al-Haris ya ce annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab min Uzaiz fa'atatu imra'atu. Wannan mutum ya auri wata mata, ana zaune yana angwanci, ana ango ka sha mai, ashe zai sha matsala. Faqalat, sai ga wata ainihin wato tsohuwa sai ta shigo, sai ta ce inni arda'atu Uqbata wallati tazawwaja, ni na shayar da kai da matar da ka aura. Faqala laha Uqba, sai Uqba ya ce ma a'lamu annaki arda'atni, ya ce wallahi ni ban san kin shayar da ni ba, ƙarya ne. Wala akhbaratni, kuma ke bake taba ban labari ba tunda na taso, haka kawai ina zaune da matata ki zo ki ja min matsala, ki ce wani wai kin shayar da ni. Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil Madina. Daga garin da yake zuwa Madina akwai nisa, ya nemi abin hawa ya taho gurin babban mai gida. Fasa'alahu, ya tambaye annabi ya ce ga abin da matan nan ta zo ta faɗa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce kaifa wa qad qila, ya za a yi tunda ta riga ta faɗa kuma ya tabbata an yaka. Dan haka fa faraqaha Uqbatu wa nakahat zawjan ghayrahu, sai ta rabu da shi ta auri wani namijin. Kaddara ce, ba yadda za a yi, haka Allah ya hukunta. Kaga wannan dai tone-tone bai daɗi ba gaskiya. To sannan akwai muharramatun bil musahara, akwai waɗanda suka haramta ta ɓangaren surukuntaka, su kuma mata ne guda huɗu. Na farko akwai zaujil ab, matar uba, wanda shi aya ta fara faɗa cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Na biyu akwai zawjatul ibn, matar ɗako, wa zawjatul ibn al ibn wa ibn al binti, da kuma ainihin wato matar ɗan ɗa, da kuma ainihin wato ibn al binti, da kuma ainihin wato ɗan ƴa, wanda shine aya ta faɗa ta cewa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Sannan akwai ummu zauja, mahaifiyar mace, shine ummahatu nisaikum. Sannan akwai binti zauja, yar mace wacce ake kira ake ce mata me ainihin wato agola. Da haka wannan haramun ne akan namiji aure ta, amma akan sharadin da muka faɗa ku, idan an yi dukuli da mamar. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. In ba ai dukuli ba to ba laifi, ka iya fasa auren daga baya ka ce ma yarinya kake so. Sannan akwai muharramatun bis sabab, akwai waɗanda aka haramta saboda wani sababi. Waɗanda aka haramta saboda sababi, na farko akwai alli'anu. Duk wanda wani abu ya faru na zargi tsakaninsa da mace, tsinuwa ta shiga aka yi tsinuwa, yanzu ta haramta gare shi ta ɓangaren sababi. Me sababin? Shine sababin an yi rigima an tafi kotu an yi me. Duk matar da wani ya aure ta zargi ya shiga aka tafi kotu, rantsuwa ne ya raba su, to daga baya wannan matar in daga shi sai ita a duniya ba zai aure ta ba. Wannan shine haramci ta ɓangaren ainihin wato sabab. Sannan akwai wanda suka haramta saboda ainihin wato wa muharramatul li ajalil jam'i, wanda suka haramta saboda jam'i, wato a tara, shine a tara tsakanin ƴan uwa guda biyu, ya dawa ya da ainihin wato kanwa. Aljam'u bainal uktaini sawa'un kana ta minan nasbi aw minan rada, ko ta ɓangaren nasaba ya da kanwa wacce suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ko ku a'a wannan ka auro wannan yanzu kana zaune tare da ita, amma ga wata can a wata unguwa, ba uwarsu ɗaya ba uwansu ɗaya ba, amma an kai wata mata ta shayar da su, to haramun ne ka auri waccan. Yadda bai yiwa a haɗa ya da ƙanwa lokaci ɗaya, haka bai yiwa a haɗa wacce aka shayar da matarka da wata lokaci ɗaya kuma duk kana auren su. Kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda yake da buƙatar mutanen mu sai an san su an kiyaye a babun aure. To dan haka wannan ainihin wato shine, dan haka wanda suka haramta, haramcin da yake yana da lokaci, bujurowa yake, haramcin da yake yana da lokaci.
Su ne na farko da muka faɗa, muharramatul li ajlil jam'i, haramci saboda jam'i. Kenan idan kana aure da kanwa, an haramta maka ya, haramcin na lokaci ne. Inda za a rabu da giyar, za a iya auren kanwa ko ba za a iya ba? Kenan haramci na lokaci ne, ba haramci ba ne na abada. Amma waɗanda muka faɗa a baya gabaki ɗaya haramci ne har abada, da wanda suke ta ɓangaren nasaba da sababi da musahara, wa'incan guda huɗu ta ɓangaren surukuntaka, guda bakwai ta ɓangaren nasaba, ga kuma sababin tsina, wa'annan ko daga kai sai su a duniya ba zai yi ka aure ɗaya daga ciki ba. Amma wannan haramci ne wanda yake yana da lokaci. Daga ciki akwai aljam'u, haɗawa tsakanin ƴan uwa guda biya da ƙanwa, kaga haramci ne na lokaci. Sannan na biyu akwai aljam'u bainal mar'ati wa ammatiha, haɗawa tsakanin mace da ƴar uwan mahaifiyarta, wa bainal mar'ati wa khalatiha, da kuma haɗawa tsakanin mace da ƴar uwan mahaifinta ko ƴar uwan mai mahaifiyarta. Mun ce amma ita ce ƴar uwan mahaifi ko? Khala ita ce wa ƴar uwan mahaifiya ko? Ƴar uwan mai mahaifiya. To mace ce kake aure da ita ko? Tana da wa? Akwai mahaifiyarta, akwai ƴar uwan mai mahaifiyar. To don haka ba zai yi ba a haɗa su aure lokaci ɗaya, dole sai idan an rabu da ɗaya sannan a aure ainihin wato ɗaya. Da haka ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha, ba a hana mace a wajen aure lokaci ɗaya da ƴar uwan mahaifinta ko ƴar uwan mahaifiyarta. Sannan muharramatul li ajalil adad, akwai wanda aka haramta saboda adadi. Su ne idan kana da mace ta huɗu haramun ne ka je ta auro ta biyar, ba haka ba ne? Amma inda za ka saki ta ɗaya daga ciki ya halatta ka je ka auro ta ko bai halatta ba? To wanda daga cikin haramci wanda yake da lokaci, mutumin da yake da mata huɗu ya je ya auro ta biyar haramun ne. Haka nan bawa idan yana da mace guda biyu to haramun ne ya je ya auro ta nawa? Ta uku. Wannan haramun ne inda a gurin bawa ne, kamar yadda ɗa a gurin shi haramun ne idan kana da mata huɗu ka je ka auro ta nawa? To haka bawa haramun ne in yana da mata biyu ya je ya auro ta nawa? Ta uku. Amma inda zai rabu da ɗaya zai iya ƙaruwa ko ba zai iya ba? Zai iya. Wannan haramci ne na lokaci. Sannan akwai mace da take ainihin wato haramcin da yake bujurowa. Haramcin da yake bujurowa, akwai matar da take ta aure, ko ba bujurowa yake ba? Wanda shine za mu tarar a gaba, wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Matar auren wani in tana da aure haramun ne ka aure ta, amma haramci ne wanda yake are. Idan mijin ya sake ta, in kana so ba za ka je ka aura ba? Eh, wani masallaci an zo liman yana a daidaita sahu a haɗa kafaɗu, ashe bai sani maladan ya saki mata ya aura. Yace ka zo kana ta a daidaita sahu bayan ku ke bata sahun ma, amma kana a daidaita sahu a haɗa kafaɗu. Sannan na biyu wacce take ainihin wato haramcin da budurwa yake, matar da take mai idda. Idan mace tana idda haramcin budurwa yake, in ta gama idda za a aure ta ko ba za a aura ba? Haramci ne wanda yake arid, budurwa yi. Sannan akwai matar da take na uku mai istibra'i. Idan an yi zina da mace haramun ne a aure ta sai ta yi mai, sai ta istibra'i. Sannan nau'i na huɗu daga cikin abin da ke bujurwa a babin aure ba za a aura ba shine azzaniyatu hatta ta tuba. Duk matar da ka san tana zina haram ne ka aure ta sai in ta tuba tukunna, sannan zaka aure ta, saboda ayat cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minina. Wannan haramun ne akan masu imani. Sannan nau'i na biyar shine almutallaqa salasan, matar da aka sake ta saki uku haramun ne ka aure ta sai ta je ta, haramun ne a yi a aure ta, mijinta kenan ko, hatta tankiha zaujan me gairahu, sai ta je ta auro wani namiji wanda ba shi ma. Sannan nau'i na shida, matar da take cikin harama na aikin haji, almuhrima. Idan mutum ya riga ya harama a cikin aikin hajji haramun ne ya aure. Sannan almuslima lil kafira, mace musulma ga kafira haramun ne. An fahimta yi? Amma in ya shigo musulunci fa ya halatta, haramci ne wanda yake arid, bujirwa yi. Sannan alkafiratu lil muslim, nan kafiri ya aure musulma haramun ne, mace musulma ta aure kafiri Haramun ne. Ina ne ya halatta musulmi ya auri kafira? Guri ɗaya ne, idan ahlul kitabi ce, shine ya halatta ya aure ta. In ba ahlul kitabi bace, mushrika ce, to bai halatta ya aure ta ba. Wannan duka akwai aya, dan Allah ne ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala abadun mu'minun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Amma wajen alkafiratu, mace kafira ga musulma, malamai sun faɗi cewa ya halatta namiji ya auri mace kafira, amma idan Ahlul kitabi ne. Dan Allah ne ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, sayti wal muhsanati minal mu'minati wal muhsanati minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Amma a wajen auro Ahlul kitabi, wanda duk zai auri wacce ba musulma ba, dole ya tabbatar yana da jajircewa ta farko tukunna, ya fahimci addini ko kuwa yana da tsayuwa akan addinin. Idan ba haka ba, za ka yi sababin kawo yara duniya nan gaba su rabu, wasu na kiristanci, wasu na musulunci, saboda rashin kulawa. Da haka duk wanda ba shi da ƙarfin imani da fahimtar addinin da zai kula akan yaran shi idan ya auro wacce ba musulma ba, to haramun ne ya je ya auro kuma wacce ba musulman ba, dan zai zama sababin zuwa ga za ta kai 'ya'yan shi zuwa ga kafirci. Allah ya sa mu dace. To na ga lokaci yana hararar mu, Allah ta'ala ya sa mu dace. Kun san wasu matsalolin irin waɗannan suna da alaka da fiqihu. Idan aka ce za a tsaya ta dogon bayani, wani zai ce ana taɓata lokaci, amma dai ina fatan an fahimci saƙon. Allah ta'ala ya sa mu dace. Dan haka abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.